Ƙungiyar lauyoyi a ƙasar wato NBA ta bayyana ɓacin ranta da kuma kakkausan gargaɗi game da yadda shugaba Muhammadu Buhari da ma babban bankin ƙasar suka yi watsi da umarnin da kotun ƙolin ƙasar ta bayar cewa a ci gaba da yin amfani da tsofaffin takardun kuɗi har zuwa ƙarshen watan Disamban wannan shekara. Inda ƙungiyar lauyoyin ta ce ba za ta lamunci duk wasu take-take na mulkin mallaka ko kama karya a ƙasar ba. Waɗannan bayanai dai suna ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da shugaban ƙungiyar lauyoyin ta Najeriya Yakubu Chinoko Mai Kyau, wani babban wato lauya a Najeriya ya rubuta, kuma Abdul Muhammad, wanda shi ma babban lauya ne a Najeriya kuma ɗan ƙungiyar lauyoyin Najeriya, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani akan wannan batu.
Kaga tun 3 ga watan Maris kotun ƙoli ta yanke hukuncin cewa gwamnatin tarayya ta ba da umarni cewa a ci gaba da amsar tsofaffin kuɗi, sabida da ta duba dokokin da aka tsara yadda za a tafiyar da canza kuɗi a Najeriya, ta lura gwamnatin tarayya ba ta bi ba. So da ta yi wannan oda ɗin tun 3 ga wata, har yau gwamnatin tarayya ba ta ce komi ba. To na farko dai sadda aka yanke wannan hukuncin, babban lawyer Kanu Agabi shine ya jagorancin sauran lauyoyi suka tsaya ma gwamnatin tarayya. Ana fitowa cewa ya yi babu wanda ya isa ya yi ma umarnin da Supreme Court ta ba da karen tsaye, kuma duk abin da Supreme Court ta ba da dole ne gwamnatin tarayya ta bi. Amma tun wannan kalaman da ya yi har yau ba a bi wannan kalaman ba, don har yanzu idan ka je banki ba za ka iya amfani da tsohon kuɗi ba. In fact, shi abin da ma shugabanmu Mr. Yakubu Chinoko Mai Kyau yake faɗi shine tun farko da aka ba da odan farko da kotu ta ce a ci gaba da yi, shugaban ƙasa ya fito ya ce ₦200 kaɗai za a amfani da shi. Ya yi maintenance da kotun koli. Kuma bayan an ba da final judgment kuma ya ci gaba da wannan biyayya ga dokar Supreme Court.
To amma me ita ƙungiyar ku ta so a yi?
Ai abin da doka ta tsara shine mu take so a yi. Na farko, idan za a canza kuɗi sai an ba da directives, umarni, kuma sai an yi shi daidai tsawon wata 3 ana ansan tsohon kuɗin ana mai da sababbi. A wannan karan ba a yi ba, yanzu in ka kai kuɗi banki ba ka iya anso su, babu ma kuɗi a ƙasa yanzu.
To shin menene illar wannan watsi da hukuncin kotu da ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya suka yi?
Gwamnati kenan ta nuna ita ba ta bin doka da oda. So kaga akwai tashin hankali kenan. Tunda in gwamnati ma ta yi, ai kaga kowa ma zai yi.
To ko akwai wani mataki da ƙungiyar ku ta lauyoyin Najeriya ke shirin bi dangane da wannan batu?
Eh to, a yanzu a ƙungiyance ba mu taking mataki ba, amma insha Allahu nan da sati 2 za mu yi taron koli na ƙungiya. Tabbas wannan magana za ta taso, a nan ne za mu yanke hukuncin abin da za mu yi.
Abdul Muhammad kenan, wani babban lauya a Najeriya kuma ɗan ƙungiyar lauyoyi a ƙasar wato NBA.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.